A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin katako 2x2 wanda ake marfin ƙofa da shi irin na langa-langa na da. Ga abin da Shafi Gani Anabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 242, babu la'ani, babu da yake magana a kan la'ani, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin katako 2x2, lalle yana nuna cewa haƙiƙa lamirinsa yana komawa zuwa ainihin mai gidan da katakon yake ko koma ta gidan. Idan bai da aure, aure zai yi. Idan kuma ya zamanto baya nan ya yi tafiya, dawowa zai yi. Idan kuma ya zamanto ya mafarkin katako 2x2 amma mai tarin yawa, ƙila arziki ne, saboda yawanci ana samun arziki dalilin katako. Wasu suka ce a duk wanda ya mafarkin katako 2x2, mai yiwuwa ƙila munafunci zai shiga, saboda me? Wamra'atu hammalatul haɗabi, matar ainihin maƙiyin Annabi alaihi salatu wasalam mai ɗaukar itatuwa ne, shi kuma icce ne. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru. Ta haka zai iya zama mafarkin katako 2x2 alkhairi ko sharri ga mai mafarkin. Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.